Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 15. Sai a lokacin da na ƙara ɗagowa na kula da Tahir ya kafe ni da ido yana kallo na. Cikin mamaki na kalle su na kuma kallon Sadiq. Ganin inda nake kallo ya saka ya juya yana faɗin, "Abokina ne Tahir." Sai na jinjina kai cikin sanyin murya na ce, "Ina kwana?" Tahir ya amsa da lafiya lau, yana ƙara kallo na daga sama har ƙasa. Hasken fata ta sai ya fara kashe masa ido, ballantana ga hasken fararen ƙwai. Sai fuskar tawa ta yi wani ɗaure ita. Sadiq ya ce na samu wata nurse in tambaye ta inda zan yi sallah. Sai na amsa masa, suka fice suka banni. Kamar yadda ya ce haka ne din, wata nurse na tambaya, ta nuna min bayi. Na shiga na kama ruwa na yi alwala. Duk da bana sallah, gwara na wanke jikina da kafafuna da suka yi min tsami. Dawowa ne na zauna inda na tashi. Amma nake son gani, kamar sun sani, sai gashi wata nurse ta zo ta ce na biyo ta. Da sauri na tashi na bi ta zuwa wani ɗaki. Akwai gadaje uku a ɗakin, guda ɗaya akwai mutum. Ashe an mace an kawo ta ɗakin da za ta huta. Bata dai tashi ba, tana bacci. Na ƙarasa kusa da ita ina kiran sunanta. Jikina yana rawa. Nurse ɗin da ta kawo ne ta ce allurar bacci na tare da ita saboda ta samu hutu. Jininta ya yi ƙasa ne, sannan akwai low sugar. Bayanin da mutumin nan ya min kenan, Abubakar Sadiq ya ce sunansa. Dama masu suna Abubakar masu tausayi ne da jin ƙai. Nurse ta ce min na zauna amma kada na yi hayaniya ko surutu. Na gyaɗa mata kai. Har za ta fita ta dawo tana faɗin, "Ina yayanki da kuka zo jiya tare?" Kallonta ne cikin mamaki kafin na tuna wanda take magana. Da sauri nace sun tafi masallaci. Sai ta gyaɗa kai ta bace. Farar kujerar da ke wajen na ja na zauna ina kallon Amma. Cikin dare ɗaya ta rame ta fita hayyacinta. Ruwan da aka saka mata na riƙa leƙawa, na ga yana tafiya. Ita kuma sai bacci take yi cikin sukuni da salama. Shiru, ba su dawo ba har gari ya waye, sai na fara tunanin ko sun tafi ne. Sai can sai ga sun shigo again. Wani nurse ɗin ta kawo su ɗakin. Suna shigowa ni miƙe ina kallon su. Yana riƙe da leda baƙa a hannunsa. Shi abokin yana daga baya kamar bai da san mutane. Ni ya miƙa min ledan na saka hannu na karɓa. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Ashe sun bata ɗaki." Kai na gyaɗa masa ba tare da na yi magana ba. Cikin nutsuwarsa da na lura yana da shi tun jiya ya ce, "Wai na ce sai ruwan zafi, ki samu ki sha, tun jiya baki ci wani abu ba." Kai na gyaɗa masa kafin na ce, "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Bai amsa ba sai ma ya ƙarasa gaban Amma yana kallanta. Kafin ya ce, "Allah ya bata lafiya." Na amsa da amin. Tahir daga can baya ce, "Za mu makara fa Sadiq." Jin haka yasa ya kalle ni. Sai kuma ya duka ya cire slippers ɗin kafarsa da ya siya a waje. Ya miƙa min yana faɗin, "Saka wannan, shi zai fi miki daidai." Da sauri na cire na kafata na saka slippers ɗin. Lokaci ɗaya ina faɗin, "Sani da ƙoƙari, na gode." Ya jinjina kai kafin ya ce, "Za mu tafi. Inda wani abu ki kira ni, kin ji ko?" Ina so na ce masa bani da waya ballantana ma lambarsa. Ban samu damar magana ba abokinsa ya ƙara faɗin, "Sadiq." Da sauri ya juya yana faɗin, "Mu je Tahir, sai mun dawo." Ƙoƙarin biyo su ne har wajen ɗakin, da sauri ya juya yana faɗin, "Ki koma ciki." Ya faɗa yana kallo na. Sai na kasa masa gaddama, cikin ladabi na ce, "To." Na juya na koma. Sai da ya ga shiga ta sannan ya wuce ba bayan Tahir. Har suka samu abin hawa ba wanda ya yi magana. Sai da suka kusa sauka sannan Tahir ya ce, "Ko yarinya nawa ne irin fari gare ta? Albino ce?" Sadiq ya kamar bai je sa ba. Sai da ya ƙara maimaitawa sannan ya ce, "Ina zan sani Tahir? Me yasa baka tambaye ta ba?" Tahir ya taɓi baki kafin ya ce, "Ina ruwana da ita? Wa ina ka haɗu da su ne ma? Na ganta ne kamar buzayen Nijar masu gudun hijira." Sadiq ya murmushi kafin ya ce, "Ban sani ba fa Tahir, ni ma jiya na fara ganin ta." Daga nan ya fara bashi labarin yadda ya haɗu da Hasiya jiya. Ya ƙara shi da faɗin, "Ni ko sunanta ban sani ba, jiya na fara ganin ta." Tahir ya riƙe baki kafin ya ce, "Sadiq, anya ba gamo kai ba?" Sadiq bai bashi amsa ba sai da suka sauka, sun fara takawa sannan Sadiq ya bashi amsa da cewa, "Ni ma na yi tunanin haka da farko, sai daga baya na gane mutane ne." Dariya suka saka gaba ɗayansu. Tahir ya ce, "Ni dai ina fatan kada garin wannan shegen san taimakon naka, wata rana ka kai kanka da kanka ka saida ka." Sadiq ya ce, "To amin," yana murmushi. Ko dai suka isa ɗakin su 8 saura, a gurguje Tahir ya kunna musu gas ya ɗora ruwan zafi. Shi kuma Sadiq ya saka a kettle tunda akwai wutan nepa. Saboda suna sauri ti suka sha. Tahir sai kunkuni yake yi. Sadiq ya ja masa kwanan wahala. Gashi yanzu maimakon ya huta zai ƙara fita kuma. Sadiq bai tanka sa ba. Tahir ya riga sa fita shine ƙarshe ya kulle ɗakin nasu saboda ya makara ya sa ya hau mashin saboda ya isa akan lokaci. Ko a can wajen aiki yarinyar na yawan faɗo masa a rai. Sai biye taso daga wajen da yake hidima ƙasa saboda yanayin da ya kwana a ciki ya saka bai tuna da ɗan wake ba. Ko.
Da ya dawo ya iske Tahir na ta sharar bacci, zafi yake ji, ya sa ya ɗebi ruwan sanyi ya wanka, ya sauya kaya, ya iske Tahir ya dafa farar shinkafa. Shi Tahir da kifin gwangwani ya ci, ya rasa me yake haɗa Tahir da cin kifi. Shi kuma sai ya ɗumama miyar da Umma ta yi musu. Akwai saura, ya ci da namansa. Sai dai ƙoshi sannan shi ma ya bi lafiyar gado ya kwanta. Sai la'asar ya tashi ya bigi Tahir. Yana faɗin, sai ka tashi an yi la'asar. Tahir ya ce, ni ka ƙyale ni. Bayan duk kai ka kai ni inda na gaji. Sadiq bai kula sa bai tashi ya fita waje, ya kama ruwa ya alwala ya tafi masallaci. Tahir sai ana tahiyar ƙarshe ya shigo masallacin. Da suka yi darshe ya tsaya addu'a har Tahir ya gama nashi sallar suka fita tare. A hanya Sadiq ya kalli Tahir yana faɗin, sai yanzu na tuna ɗazu na ce mai yarinyar nan ta kira ni in suna buƙatar wani abu, amma ka san me? Tahir ya ce sai ka faɗa. Sadiq ya ce ban ko karɓi lambar wayar ta ba, ita ma ban bata tawa ba. Tahir ya kalle su kafin ya ce Allah ya sa ma tana da wayar. Sai Sadiq ya shiru kafin ya ce kuma fa domin ni dai ban ganta da waya ba, ko kuma zai iya yiwuwa ruɗewa ya saka bata zo da ita ba. Tahir ya ji sa amma bai tanka sa ba. Suna komawa ya ga Sadiq na shiri har da saka manyan kaya. Cikin mamaki ya ce ba dai asibiti za ka koma ba. Sadiq ya ce eh, ai tare za mu koma. Da sauri Tahir ya ce wallahi tallahi ba inda zani. Kai dai da ka siya ma kanka Allah ya kiyaye hanya. Sadiq ya ce amin, addu'ar da kai ma ta wadatar. Shigan manyan mutane har da su hula gubi mai kyau. Zanen aikin jikin shadda su mai ruwan madara, yi mata Tahir sallama ya fice. A hanya ya kira Abba, ya ce yana son kuɗi. Abba ya ce to zai turo masa. Kai tsaye ya ce Abba, wasu bayan Allah ne ke buƙatar taimako na lafiya. Shine nake son na taimaka musu. Abba ya ce shikenan magajin gida, a taimaka musu. Sadiq ya ce nagode Abba, Allah ya ƙara girma. Ina inna ne? Abba ya ce sun tafi Shinkafi ita da Sultana tun jiya. Sadiq ya ce Abba, inna na ba ta da wani ƙarfin jiki, ga tsufa, tsakani da Allah tafiye-tafiye ai ba nata ba ne. Abba ya ce ka san inna da kafiya. Ta kafe, kuma ka san ko me nace ba za ta zauna ba, da ma kai mata magana to da za ta ji maganar ka. Sadiq jinjina kai kafin ya ce Allah ya dawo da su lafiya. Abba ya ce amin. Tambayar su Umma da Salima sun dan taba hira da Abba sannan suka yi sallama. Ya isa asibitin 5 daidai, shi bai tunanin siyan komai ba, kai tsayen sa ya shiga har ɗakin. Sai dai abin da ya ba su mamaki tana nan zaune ita kaɗai kamar yadda ya batta. Bata ma san ya shigo ba sai da ya sallama sannan ta ji shigowarsa. Zumbur ta miƙe. Ina kallon sa shi ma ni yake kallo. Sai na ji nauyi na dukar da kaina ina faɗin ina yi ne. Cikin nutsuwarsa ya amsa da lafiya lau, ya mai jiki? Na amsa da sauƙi. Cikin kulawa ya ƙarasa gaban gadon amma kafin ya ce bata tashi ba ne? Da sauri na ce ta tashi ɗazu, sai dai kuma ba daɗewa ta koma. Kai tsaye shi ma ya ce bata ci wani abu ba kenan? Da kai na amsa masa kafin na ce ruwa kawai ta ce na bata ta sha sai kuma ta koma. Jinjina kai lokaci ɗaya na harɗe hannayensa saman ƙirjinsa, yana kuma bin nazarin ɗakin da kallo. Daga alamu dai ba wanda ya zo. Ga sauran wainar da ya siyo mata da safe nan ta rage, sai ruwa wanda yake tunanin ƙila siya ta yi. Tunda shi dai bai siyo musu hadda ruwa ba. Cikin mamaki ya ce, likita ya zo ne? Kai tsaye na ce eh, ya zo ya duba ta. Ya tambaye ka na ce ka je ka dawo. Sai ya bani wata takarda ya ce na baka. Na faɗa ina ɗauko masa takardar saman ruwan da ke wajen na miƙa masa. Karɓa ya duba, magunguna ne, shi yasa kawai ya fice bayan ya ce yana zuwa. Famasi ya je ya siyo magunguna. ATM ɗinsa ya ba da aka cire akwai sauran kuɗi kafin Abba ya turo masa. Daga nan ya fita waje ya siyo katan ɗin ruwa da Maltina, ya haɗo mata da kayan marmari sannan ya dawo ɗaki. Yana shigowa na taso na karɓi kayan hannun nasa, ina masa sannu. Ledan maganin ya saka min, shi kuma sauran ya ƙarasa ya sauke da hannunsa. Sannan ya juyo yana faɗin, magungunan ta ne, in likita ya zo ki nuna masa. Sai na gyaɗa kai, kaina a ƙasa ina faɗin, Allah ya saka da alkhairi. Ya amsa da amin. Gefe ya koma ya jingina da bango, ni kuma sai na koma na zauna shiru na wani lokaci. Kafin ya ce, bai kira gidanku ba ne? Kaina na ƙasa na ce, ba ni da waya ne shi yasa. Bai yi mamaki ba illa wayarsa da ya fito da shi yana faɗin, ga wayata in dai kin haddace lambar. Da sauri na ce, eh na haddace. Miƙewa ne na ƙarasa na karɓa ina faɗin, na gode. Ya amsa min da gyaɗa kansa. Gefe na koma na saka lamba Adda Fati na kira ta, har ta katse bata ɗauka ba. Sai na ƙara kira sannan ta ɗauka. Ina jin hayaniya ta cikin wayar, kai tsaye na ce Adda, ni ce Hasiya. Daga can ɓangaren ta ce Hasiya, Hasiya kuna ina ne? Ga muna hankula a tashi tun safe maman boy ta kira ni ta ce amma ba lafiya, kun tafi asibiti. Gashi ba mu san asibitin da kuke ba. Kina ina ne yanzu? Ina amman take? Cikin sanyin murya na ce, Adda muna asibiti tun jiya, amma kuma an ba ta gado. Da sauri Adda Fati ta ce, kuna wani asibitin ne? Ga ni ga Inna Talatu, ga Ramatu za mu taho. Kallonsa ne, shi kuma hankalinsa na kan tagar ɗakin.
Tunanin sunan da ya ji ta ambata yake yi. Hasiya suna ne? Sai kuma ita tana faɗin bata san sunan asibitin ba. Sai ya kalle ta. Ni ma daidai na juya ina kallon sa. Sai limshe min ido kafin ya buɗe kai tsaye ya ce, ba ni na faɗa mata. Ba mu na miƙa masa bayan na ce ma Adda, gashi za a yi mata kwatance. Karɓar wayan yayi bayan ya yi sallama sun gaisa da Adda, sannan ya faɗa mata sunan asibitin, sannan suka yi sallama. Tun bayan gama waya sai ɗakin ya ɗauki shiru, sai da aka kira su a waya ya fita, ya jima bai dawo ba. Sai gashi an buɗe ƙofa. Ina juyawa na ga Adda Fati kan gaba, sai Ramatu, sai Inna Talatu, sai Maman Boy da Maman Salihi da Kaltimi. Ni ba ta su nake ba, miƙewa ne ina musu maraba. Ina jin Maman Boy na faɗin, sannan Hasiya. Takaici yasa ban amsa ba, sun san da sannan ne ina neman taimakon su ba su taimaka min ba. Duka suna tsaye gaban gadon Amma, na ce ma Adda, wa ya nuna muku ɗakin? Adda Fati ta ce, da wayar da kika kira ni na kira, sai gashi wani saurayi ya fito ya shigo da mu hannan. Likita ne? Sai na girgiza kai kafin na ce, shine wanda ya taimaka min aka kawo Amma asibiti. Adda tare muka kwana sai da safe ya tafi, ɗazun nan ya dawo shi ya kashe komai da ake buƙata. Inna Talatu ta ce Allah sarki, Allah ya biya sa. Sa'ad da suka amsa da amin, su Maman Boy suka fara daidaiciyar magana. Wai ba su ji bugun ƙofa ta ba sai daga baya. Ramatu ko kusa da ni ta dawo tana faɗin, Hasiya kin ci abinci? Na gyaɗa kai kafin na ce, ya siya min waina. Yanzu kuma ya kawo waɗannan kayan da magungunan Amma. Ramatu ta ce, an gode masa. Na zo da abinci plus ne ba mai tunanin ɗaukowa ba. Adda ta ce sai na koma na ɗauko ba matsala. Inna Talatu ta kalle ni ta ce, bata farka ba ne? Kai tsaye na ce, ta farka ta sha ruwa ta koma. Sun ce jininta ne ya yi ƙasa. Suka jinjina kai suna mata fatan samun lafiya. Ba mu ji turo ƙofarsa ba sai jin sallan masa muka yi, gaba ɗaya muka juya muna kallon sa. Cikin takun nutsuwa sai ya ƙarasa shigowa cikin ɗakin. Yadda muka zuba masa ido ne ya saka ya ɗan dukar da kansa yana faɗin, sannan ku ya mai jikin? Sai suka amsa gaba ɗaya da sauƙi kafin su shiga gaishe shi, ya amsa cikin sakewa. A daidai Inna Talatu ne suka fara masa godiya, kansa na ƙasa ya ce ba komai. Ni ya kalla, ni ma daidai lokacin na ɗago ina kallon sa. Da sauri na ce, wannan yaya ta ce Adda Fati, sauran 'yan gidanmu ne, wannan kuma ƙawata ce. Na faɗa ina nuna masa Ramatu. Kallon ta yi lokaci ɗaya yana faɗin, sannan ku da zuwa. Suka amsa masa, sai ɗakin ya ɗauki shiru. Adda Fati sai ta katse shirin da faɗin, a nan garin kake? Kai tsaye kalle ta kafin ya ce a'a. Daga haka bai ƙara cewa komai ba. Inna Talatu ta ce, an gode sosai, Allah ya saka maka da alheri. Bai amsa ba kansa na ƙasa, sai dai yana ta faman murmushi. Ƙarasawa ya duba Amma na ɗan lokaci kafin ya ce mun zai tafi. Adda ta fara jero masa addu'o'i ita da Inna Talatu. Baya amsawa sai dai ya ce ba komai kawai. Amma da Inna Talatu ta ce Allah ya ji kan magabata, in iyayenka na raye Allah ya sa su gama lafiya. In kuma ba sa raye Allah ya ba su aljanna. Yana kaf da zai fita ya jiyo cikin murmushi sannan ya amsa da amin amin nagode. Daga haka ya fice. Ramatu ta zungure ni tana faɗin, raka shi mana. Kallanta ne sai ta gida min kai daidai lokacin da Adda ke ƙara faɗin, Hasiya bi shi mana ki ƙara masa godiya. Maman bai da gulma ta ce, wallahi kuma daga gani asibitin akwai cacen kuɗi tunda ba na gwamnati ba ne. Jin haka ya saka ni bisa da sauri har ya kai haraba asibitin yana tafiya. Sai na kasa kiran sunansa, illa sauri sauri da na riƙa yi hannacin masa. Tsayawa yana kallo na kafin ya ce, me yasa kika fito? Kaina na ƙasa na ce, na zo ne na ƙara maka godiya. Murmushi yayi kafin ya ce, godiya nan ta isa haka nan Asiya. Kallonsa ne cikin mamakin kiran sunana da yi, sai ya ware min ido yana faɗin, ko ba sunanki kenan ba? Kai na gida masa cikin kunya, alamun haka ne. Cikin ɗan mamaki ya kalle ni yana faɗin, Hasiya suna ne? Sunan ba Asiya ba ne? Kai na girgiza masa kafin na ce, Hasiya ne suna. Shi ma cikin girgiza kai ya ce, to ko dai sunan Fulani ne? Kallonsa ne kai tsaye kamar yadda yake kallo na. Ya ga mahaifiyarmu da zanen Fulani a gefen bakinta da kuma gefe da gefen fuskarta. Sannan ya ga Adda Fati da na ce yayata ce, ita ma sai ya ga yanayinta kamar na Fulani ko buzaye. So yake ya tabbatar. Na rasa me zan ce masa ne yasa na ce, Amma ce ba Fulatana, baba kuma ba zazzagi ne. Sunan Hasiya kuma ƙanwar baba ce da ta rasu. Sai ya maida min sunanta. Kai tsaye ce, kenan kina jin Fulatanci? Kai tsaye ce ba na jifa, sai abin da ba a rasa ba. Murmushi kafin ya ce, na sha kina ji ne na ce ki koya min, ni ban iya kowane yare ba. Baki na buɗe kafin na ce, wallahi ni ma ban iya ba. Yadda da sauran rantsewa ne ya saka yi murmushi kafin ya ce, ban ce ki rantse ba. Yanzu amma gida zaki koma ki wanka ki huta ko? Ni ban yi wannan tunanin ba sai da ya faɗa, sai na ƙara bin kaina da kallo, yarkace yarkace kamar ƴar gudun hijira. Sai na ji kunya. Na dukar da kaina ina wasa da gefen zanin Amma da na yi lulluɓi da shi. Shi ko bai damu ba, kai tsaye ce, Gaskiya ya kamata ki je gida ki huta. Da tuna amsa shi, Ham yi salama akan gobe zai dawo ya ƙara duba Amma da jiki. Na juya zan koma cikin asibitin. Sai kawai na ji muryarsa cikin kaushi ya kira sunana. Hasiya. Da sauri na juyo ina faɗin na'am. Ina daga inda yake ce, kwantar da hankalinki za ta warke kin ji ko? Sai na gida masa kai. Murmushi ya juya ya fara tafiya. Sai gashi na tsaya sai da ya ɓace magani na. Murmushi ne a cikin raina na ce, da masu suna Abubakar suna da kirki da jin ƙai. Cikin asibitin na koma, na iske duk sun fito waje. Adda Fati ce ke tare da Amma a cikin. Sai na ƙarasa kusa da Ramatu na zauna muka ƙara gaisawa. Nura na tambaya ta ce min da safen nan ya wuce. Na gida kai ina masa fatan isa lafiya. Nuru take ba mu nono, sai da ta gama na karɓe ta ina yi mata wasa. Kallo na tai kafin ta ce, ya jikin ke ma? Kai tsaye ce, ni ai na warware. Da sauri ta ce, sai kumburin fuska ki bai saɓe ba. A hankali na ce zai washe shi ma. Ramatu ta ce, ki ci abinci gashi nan na fito miki da shi. Na amsa mata da to. Ta zo da plate da cokali sai na ɗiba abincin na ci. Fatan wake ne da kifi, kaɗan ma na ci saboda ciki na baya min daɗi. Ramatu ta ce, ya kamata ki je gida ki wanka ki sauya kayan jikinki. Kai tsaye na ce, shi ma haka ya ce. Ramatu ta ce, shi wa? Cikin sigan mamaki. Murmushi ne kafin na ce, Abubakar Sadiq. Daga ƙasar ina na faɗi sunan saboda muhimmanci da sunan ke da shi a rayuwata. Ramatu ta ce, au, Abubakar Sadiq sunansa? Masha Allah. Waye na kuka haɗu? Kallon ne kafin na fara bata labarin haɗuwanmu, na ƙara shi da faɗin, saboda ruɗewa haka na zo asibitin nan ba takalmi. Bawan Allah ne takalminsa ya bani na saka. Sai da ya fita ya siyo min wannan sannan ya karɓi nashi. Ramatu gaskiya yana da kirki, tare da abokin shi suka kwana a asibitin nan da Amma fa. Ramatu ta ce, gaskiya yana da kirki, Allah ya bashi lada. Na amsa da amin. Muna ci gaba da hirar kirkin Sadiq. Kafin Adda ta fito ta ce, Amma ta farka, gaba ɗaya muka ɗunguma cikin ɗakin. Amma ta buɗe ido, ta tana kallon kowa. Tana gane kowa, duk wanda ya gaishe ta sai ta amsa sannan ta ambaci sunansa. Ina zuwa kusa da ita na riƙo hannunta ina faɗin, amma kin bani tsoro na ta tafiya zaki ke bani. Amma ta murmushi cikin muryar ciwo ta ce, ke ce kika bani tsoro? Bana so ki nesa da ni Hasiya. Kai na gida mata ina faɗin, insha Allah ba inda zan je amma ina nan tare da ke sai mutuwa. Amma na dariya jin daɗin muryata a sanye ta ce, sai aure dai ko Hasiya? Sai na ji kunya na dukar da kaina. Na Talatu ke faɗin insha Allah sai aure zai raba ku. Gaba ɗaya murna ta cika ni ganin Amma ta samu lafiya. Cikin muryar ciwo Amma ta ce, wa ya kawo ni asibiti? Muka kalli juna ni da Ramatu. Kafin ba ne magana Adda ta ce, wani bawan Allah ne Amma. Yanzu ya fita ba da jimawa ba. Amma ta jinjina kai kafin ta ce, Allah ya biya sa da aljanna. Muka amsa da amin amin. Adda Fati na faɗa mu zan je gida na dawo. Ta ce ya kamata kam na je na gyara jikina. Nan na bi Adda Fati da Ramatu. Tare muka fita da Inna Talatu da su Maman Salihi. Inna Talatu ta samu abin hawan zuwa Sabon Gari. Mu kuma muka samu na unguwanmu. Suna ta min daidaiciyar magana. Ko kallon sa ban yi ba. Su kansu sun san ba su kyauta ba. Kowa ya nagara ai ya sani. Ina komawa gida ne iske ɗakin sake yashi kawai aka yi. Gawayi na fara hurawa, na saka ruwan zafi sannan na gyara ɗakin na share. Matan gidanmu sai faɗa min suke yi. An yi ta zuwa neman ɗan wake babu. Yaƙe kawai ne musu, ana tare wake ta wani ɗan wake. Sai da na yi wanka na cire kayan jikina na saka wata atamfa riga da skirt. Na sika mu na dama na sha, sannan na ɗora mu Amma a jog. Zan kai mata asibiti. Na kuma ɗaukan mata zannuwa da hijabi. Ni ma na ɗauki kaya kala ɗaya da hijabi. Sai abin da zan gyara jikina tunda ba na sallah. Sai yamma na rufe ɗakin Amma da makulli na koma asibiti. Adda kaɗai na iske Ramatu ta tafi. Ita ma ina dawowa ba daɗewa ta tafi akan sai gobe za ta dawo. Ni na kwana da Amma wacce ta ji sauƙi sosai, likita ya zo ya duba ta. Sannan suna zuwa ba ta magani da saka mata ruwa. Washe gari ne mu Amma wanka tun daga bayi, sannan akwai ruwa. Da yake na tsaftace makewayin ya sa ni ma na shiga na yi wanka, na gyara jikina. Har rana ba wanda ya zo. Na zo da kuɗi a hannuna. Na fita waje na siyo ruwan zafi da kayan ti, na zo muka haɗa ti. Na zo muka haɗa ti ni da Amma muka sha. Ni kuma sai na haɗa da waina. Na zo da magunguna na, ni ma na ɓalla na sha. Amma tana yawan yin bacci saboda ina ga allurai da magungunan da suke bata, tunda sun ce hutu take buƙata. Wani abin mamaki da na ji ƙaran buɗe ƙofa sai na juyo da sauri na zata ko shi ne, sai na ga ba shi ba ne. Har Adda Fati ta zo da rana, zuwa la'asar sai ga Adda Rukayya da Habiba. Sai bana haƙuri take da abin da ya faru, tana gaya mana ta yi babansa Amina hauka da yasa dole sai da ya je ya ja mai ƴan uwansa kunne. Ban ce komai ba sai da ta dafa ni tana faɗin.
Ki yi haƙuri don Allah Hasiya. Sai na girgiza kai kafin na ce, ba komai adda. Amma na bacci sai daga baya ta tashi. Maltina da bata ta sha, na raka ta bayi, tunda sun cire mata ƙarar ruwa, alwala ta ɗauro. Ta zo ta yi sallolinta daga zaune. Daman da safe haka ta yi, amma alhamdulillah jiki da sauƙi. Adda Fati ce ta ce, amma ko na kira adda na faɗa mata. Amma ta ce, a'a, kada ki tada mata hankali, ƙyale ta kawai. Dama na san haka amma za ta ce. Ko ciwo take yi ba ta son a kira mata adda. Kada wai a tada mata hankali. Adda Fati da Adda Rukayya tare suka tafi, sai aka bar min Habiba tare da ni. Ba matsala abinci, Adda Fati ta zo min da fatan doya da alayyahu. Har na cire da zuwansa, sai gashi da daddare bayan isha'i. Sun zo da abokinsa mara sakewa da mutane. Sai aka ci sa'a amma ta farka bata koma baccinta na fama ba. Sanda suka shigo ina bayi, sai Habiba kaɗai suka iske. Kallon rashin sani Sadiq ya yi mata. Ita ma haka ta yi masa. Sai ya ga kamar ta da amma da Adda Fati. Su suna da jan fata ba irin fari na gare su ba. Habiba ta gaishe su suka amsa suna tambaya ya mai jiki. Habiba ta ce ta samu sauƙi. Ga ta nan ma bata koma bacci ba. Tayar da yana daga baya, Sadiq ne ya karasa gaban gadon amma. Sanye yake da ƙananan kaya, riga da wando. Rigar mai kalar ruwan ƙasa da layi-layi, tana da dogon hannu, wandon kuma mai ruwan ƙasa ne, ƙafarsa cike da babban takalmi. Amma tunda ta gansa jikinta ya bata bawan Allah nan ne da ya kawo ta asibiti. Dama tun ɗazu take ma Hasiya magana sai ta ce mata bai zo ba. Yana gaishe ta ta amsa cikin sakewa, lokaci ɗaya ta ce, Abubakar ne? Cikin mamaki ya ce, eh, ni ne mama. Amma ta muskuta tana son miƙewa. Da sauri ya kama ta yana kara mata fulo ta baya. Amma ta kalle sa, haka kurum ta ji saurayin ya shiga ranta. Cikin murmushi da muryar ciwo ta ce, na gode, Allah ya maka albarka. Ya amsa da amin. Sai lokacin Tahir ya ƙara so yana mata sannu, ta amsa masa shi ma cikin sakewa. Sadiq ya ce, abokina ne. Amma ta jinjina kai kafin ta ce, Allah sarki, na gode sosai. Hasiya ta bani labarin irin taimakon da kai mana. Allah ya baka lada. Allah ya biya ka da gidan aljanna. Da amin amin yake ta amsawa. Tahir ko na gefe yana bin ko ina da kallo. Fuskan nan da him. Ya rasa dalilin Sadiq na matsa masa sai ya rako sa asibitin nan. Ka taimaki mutane to ba sai ka rabu da su ba? Ina laifi? Amma lamarin Sadiq sai Allah kawai da ya halicce sa game da mai da larura da damuwar mutane na shi. Amma ta kalli Habiba tana faɗin, Habi, Hasiyan bata fito ba ne? Habiba ta ce, bata fito ba amma. Sai amma ta kalle tana faɗin, Hasiyan ta shiga makewayi ne. Sadiq ne ya gida mata kai. Suna tsaye daidai daga gefe, ledan da Sadiq ya shigo da ita a hannunsa ya mika ma Habiba, ta karɓa tana faɗin an gode. Sai ta duba abin da yake ciki, ta ga tsire ne mai yawa, da sauri ta ce amma nama ne, ta faɗa cikin jin daɗi. Dama Habiba san nama kamar wata gura. Amma ta yi murmushi kafin ta ce, Allah ya ba da lada, Allah ya shi albarka. Dukansu ba su amsa ba. Tayar sai danna wayarsa yake yi, shi kuma Sadiq ya harɗe hannayensa saman ƙirjinsa. Kai tsaye na fito daga makewayin, tabbas na ji maganganu, amma ban ɗauka shi ba ne. Na zata nurses ne ko likita. Sai da na fito daga ni sai doguwar riga a jikina da ɗan kwali. Kuma ta fesin ɗinsa na fito, Didi ya ɗago ni ma na ɗago, muka haɗa ido. Wallahi sai na ji kunya, na dukar da kaina kafafuwa na na rawa na fara takowa cikin ɗakin. Amma ta tare ni da faɗin, sun zo tun ɗaza Hasiya. Tayar a ransa ya maimaita sunan Hasiya a ran shi, taɓi baki ya ce, dama ai daga ganin su ƙauyawa ne. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 16. Ku ci gaba kasancewa da tsakar gida, ku tula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.